'Yan sanda a birnin Delhi na India sun ce suna gudanar da bincike kan fashewar wani bam a kusa da ofishin diflomasiyyar Isra'ila da ke wato da yammacin yau Talata kenan. Kafafen yada labaran India da Isra'ila sun rawaito an aikewa jakadan Isra'ila a Indiyar wata wasiƙa wadda aka jefar kusa da inda aka kai harin, sai dai kuma ba su bayyana abin da ta kunsa ba. Mataimakin jakadan Ohad Nakash Kenar ya ce daukacin ma'aikatan ofishin na cikin ƙoshin lafiya, kuma jami'an tsaro na aiki da takwarorinsu na Isra'ila kan hakan. Indiya dai na ɗaya daga cikin manyan aminan Isra'ila a yankin Asiya, kuma Prime Minister Narendra Modi na cikin sahun farko a jerin shugabannin ƙasashen duniya da suka yi Allah wadai da harin da Hamas ta kaddamar a ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙasar Sweden na wato tana Ƙasar Sweden ta shiga mataki na gaba a ƙoƙarin da take na ganin ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO bayan kwamitin majalisar Turkiyya sun amincewa shigarta a fakaice. Tun dai a bara ne Sweden ɗin ta shigar da buƙatar shiga ƙungiyar ta tsaro ta NATO lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine. Ana buƙatar dukkan ƙasashe mambobi kafin tabbatar da hakan. Daga farko dai Turkiyya ta buƙaci wasu abubuwa kafin ta amince. Ana kuma sa ran za a ɗauki makonni kafin ta sanar da amincewarta a hukumance. A baya dai shugaba Recep Tayyip Erdogan ya bayyana ƙasarsa za ta amince, amma kuma za a ɗauki lokaci kan wasu dalilai na daban. A ɓangare guda kuma ita ma ƙasar Hungary bata aike da amincewar tata a hukumance ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙasar Iran ta ƙara yawan makamashin uranium ɗin da take samarwa a baya-bayan nan. Hukumar ta ce matakin zai mai da hannun agogo baya idan aka kwatanta da watanni 6 da suka gabata da Iran ɗin ta yi bakan kan bunƙasa uranium ɗin. Sai dai kuma Tehran ta musanta hakan, inda ta ce zargi ne maras tushe bare makama. Sabon shugaban Argentina Javier Milei ya rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa da za ta soke kwantiragin ma'aikatan gwamnati su 7,000. Waɗanda lamarin ya shafa dai su ne wanda kwantiragin suke ƙarewa a ƙarshen wannan watan.
Mr. Milei has also indicated that 45,000 other government workers on long-term contracts.
Wakilin BBC ya ce Mr. Milei ya kuma ce watakil ma'aikatan gwamnati 45,000 da ke kan tsarin dogon kwantiragi ka iya rasa ayyukansu. Sai dai 'yan adawa da 'yan kwadago sun ce matakan shugaban za su kara durƙusa da tattalin arzikin Argentina wanda tuni ya faɗi ƙasa warwas. Amma a nashi ɓangaren Mr. Milei yana cewa matakin zai rage hauhawar farashin kayayyakin da ake fama da ita a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Inda jami'an sojin ruwan Birtaniya suka ce an samu rahotannin fashewar abubuwa biyu a kusa da wani jirgin ruwa da ke tafiya tekun Maliya da ke kusa da tashar ruwa ta Hodeida da ke Yemen. A nan tsakanin nan dai 'yan tawayen Houthi na Yemen ɗin da Iran ke marawa baya na yawan kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tekun na Maliya kan batun cewar Isra'ila na ƙaddamar da hare-hare a kan Gaza. Ga fasarar rahoton Elatra Nemist.
Mahukunta a Birtaniya sun ce an ga abubuwa sun farfashe ne bayan gilmawar wasu jiragen sama marasa matuƙa biyu, waɗanda tazarar da ke tsakaninsu da tashar ruwan Hudaida ta kai kusan kilomita 80. Babu dai wani rahoton da aka samu na ɓarnar da abubuwan da suka tarwatsan suka yi, amma harin da Huthawan Yemen ke kaiwa akai-akai suna yin cikas sosai-sosai. Jiragen ruwan manyan kamfanoni na duniya da dama sun dakatar da zirga-zirgar su ta tekun Bahar Maliya, wato ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jiragen ruwa masu matuƙar muhimmanci a duniya. Ana yunƙurin tura wata rundunar sojojin ƙasa da ƙasa da za ta taimaka wajen kare jiragen ruwan da ke dakon fasinja da sauran hada-hadar kasuwanci. Kamfanin ƙasar Jamus Hapag-Lloyd ya ce sai a gobe Laraba ne zai yanke shawarar ko zai ci gaba da zirga-zirga ta tekun Bahar Maliya ko kuma a'a.
Ibrahim Isa kenan da fasarar rahoton Electronic Smith. To bar mu je Najeriya, inda wasu fursunoni uku suka tsere daga gidan wato yarin Ijebu-Ode da ke jihar Ogun a kudancin Najeriya. Hukumomin gidan gyara halin dai sun ce suna farautar fursunonin waɗanda aka ce sun tsallaka katanga ne suka tsere. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen gyara halin reshen jihar Ogun Victor Oyeleke ya fitar, ta ce fursunonin sun tsere ne ranar Asabar tsakar dare, kuma sun tsere ne ta hanyar tsallaka katanga. Amma sai zuwa Talata ne hukumomin gidan gyara halin suka tabbatar da tserewar fursunonin. A cewar sanarwar, tuni aka shiga farautar su. Hukumomin sun ce suna da bayanansu da kuma na iyalansu, kuma sun ce suna aiki da sauran jami'an tsaro domin dawo da su cikin gaggawa.
Sanarwar ta ce ɗaya daga cikin fursunonin da suka tsere yana zaman gidan yarin ne kan hukuncin fashi da makami da aka yanke masa. Ɗayan kuma an ɗaure shi gidan yarin ne kan aikata kisa. Na ukun kuma yana zaman gidan yarin ne kan aikata cin zarafi ta hanyar lalata. Tserewar fursunonin ko fasa gidajen yari ba sabon abu ba ne a Najeriya. Masana kuma na bayyana damuwa kan haɗarin da ke tattare da matsalar fasa gidajen yari, wanda ke bayyana irin riƙon sakainar kashi da ake yi wa gidajen yarin, musamman a halin rashin tsaro da ƙasar ke fuskanta a kusan dukkanin yankunan Najeriya. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda bayanai ke ƙara fitowa kan harin da aka kai wa mazauna Mangu da Bokkos da kuma Barikin Ladi a jihar Filato, inda aka kashe akalla mutum 160 a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da wannan harin, kana ya ba da umarnin cewar a tabbatar an kama maharan. Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya faru akan idanunsu ya yi wa Zubair Ahmad Kasarawa ƙarin bayani.
Ranar Lahadi ne mun tashi da safe, sai mun samu an kawo hari a wani kauye a Bokkos, yana daidai kan iyaka tsakanin Bokkos da Mangu. So a wannan harin da an kawo, an kashe mutum 16 a ranar. An je an yi masu mass burial ranar, an binne duk wanda aka kashe su. Muna ganin kamar ya kare kenan. Ranar Lahadin da dare sai mun fara samun kira, gida fa ba lafiya, me yake faruwa? Sai ka ji wannan kauyen ana attack, wannan kauyen ana attack. Da kauyuka 24 a lokaci ɗaya aka yi musu attack.
A bisa bayanai da ake cewa waɗannan mahara sun fito ne daga wajen jihar ta Filato. Ku a matsayin ku na mazauna wannan garin na Bokkos da yake kuna daga cikin waɗanda wannan harin ya shafa, ya kuke ganin wannan batu?
A wannan ba wani attack na kabilanci ba ne, ko kuma wai don mutane ɗaya ne an zo an kawo musu hari. Ba wai harin nan wani ya tare wani ko kuma wani ya siya ba ne. Akwai bindigogi, akwai wukake, akwai su aja. Don zaka samu akwai wanda an kashe su a tsarin aja ne, akwai wanda kuma an kashe su zaka harbin bindiga ne.
Ya za ka bayyana mana zamantakewar da kuke da ita da sauran ƙabilu daban-daban a nan jihar ta Plateau, musamman a wannan gari naku na Bokkos?
Mu fa zaman da muke tare da su nan ba yanzu ne muke ganin irin wayannan abubuwan ba. Kai abokantaka ko biki ma mun yi biki ranar Asabar. Haka zaka same mu muna nan tare.
Yanzu to wani kira kuke da shi ga gwamnatin jiha da tarayya?
Kukan mu kullum
Gazawa ta gwamnati a cikin wannan lamari, domin rikicin nan na Filato ba yau ba aka fara shi, shekara da shekaru ana yin sa. Kowace gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata domin a sasanta mutane, a kawo zaman lafiya, a kare rayuka da dukiya. Mun ɗauka cewa wannan gwamnati za ta zo da wani sabon salo, ta ɗau wani sabon yanayi na tabbatar da tsaro da ganin cewa duka irin wannan rikice-rikice da suke haddasa asarar rayuka da suka daɗe an yi maganin su, amma kuma bisa ga dukkan alamu kamar jiya kamar yau. Kuma waɗanda suke wannan kashe-kashen a tabbatar duk inda suka shiga an zakulo su, an kai su gaban kotu, an musu shari'a ta gaskiya. Da ba ba wannan ne na farko ba a Filato ɗin. A watan Mayu ma an kashe mutum ya kai 100 a ƙaramar hukumar Mangu, amma da ya faru ba abin da ya faru.
Alƙalumman baya-bayan nan sun nuna akalla mutum 145 ne aka kashe baya.